Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Lafiya yau sarki har yanzu bai fito fada ba?
Lafiya ƙalau, babu wata matsala. Domin inda akwai wata matsala da tuni jakadiya za ta garzayo ta sanar mana. Ni dai ina ga kawai yanayi ne dai na nauyin bacci. Wannan shine dalilin da ya sa shi ina ga bai samu damar fitowa ba.
Bacci ba zai taɓa hana sarki zuwa fada ba. Duk abin da ya hana sarki zuwa fada, wannan abu babba ne. Yau shekara 30 sarki bai taɓa fashin zuwa fada ba.
Da me zai hana wai a shiga a duba ko mashashshara ce ta rufe shi ba a sani ba?
Sarki ya fi kowa lafiya. Tun da nake tare da sarki, ban taɓa ji ya yi atishawa ba, saboda tsaban lafiyayye ne shi. Ko wani a cikinku ya taɓa ji?
Babu, babu, babu.
Ban taɓa ji ba.
To me kake tunanin zai hana sarki zuwa fada?
To in dai abubuwan da kuka faɗa haka ne tabbas.
To ai ko ɗakin tsafi ya shiga baya daɗe ya zauna irin wannan lokacin, domin yana da ilimi na taurari da na ƙasa da sauran wanda ya sani wasu sarakunan ba san su ba.
To in dai ba ku yarda da abin da na faɗa ba, me ya hana shi zuwa fada? Tun da sarki ya hau karagar mulki bai taɓa fashin fada ba.
To wannan ko dan jinin Yarima da aka zubar ne.
Yarima ya samu lafiya jiya har rangadi ya fita, kuma ni da sarki mu muka tafi tare da shi.
Domin kar su shammace mu mu ji kunya.
Wannan ba yaƙi ba ne, da ma yaƙi ne ya fi mana sauƙi sau dubu. Sanin kanku ne ni jarumi ne, toron giwa nake mai ban tsoro, mai sa jarumai su ja da baya, duniya ma ta sani. Cuta ta shigo mana cikin wannan ƙasa tamu. Na kira boka ma'asufi da ya duba ya gano mana matsalar take damunmu. Boka ya kasa ganowa, kuma na tabbata duk abin da ya gagari boka ya fi ƙarfin kowa a duniyar nan.
Cuta? Wacce irin cuta kuma?
Ɗana Yarima, jinina, cuta ta kama shi ya kwanta sai hunhuna yake. Sai ka ce wanda ya shekara 50 yana kwance bai tashi ba. Saboda haka ina umartar ku da duk wanda ya samu labarin magani ko kuma bokan da zai ba da magani, duk inda yake a duniyan nan sai an nemo shi saboda ɗana ya samu lafiya.
Ranka daɗe, haƙiƙa cutar ta gagari boka masu, to ba wani wanda ya zama cuta a sararin duniyar nan zai maganin wannan.
Ƙarya kake yi.
Duba nake ranka daɗe.
Ɗana sai ya samu lafiya. Ko ba maganin cutarsa sai an ƙirƙiro ta.
Tuba nake.
Ko babu.
Tuba nake.
Kai ko kakana ne ya ce ɗana ba zai samu lafiya ba, ƙarya yake, sai na ƙaryata shi, ballantana kai ƙanƙani daga cikin bayina.
Tuba nake. Haka yake, tuba nake. Haka yake, tuba nake.
Tuba yake mai balbutu.
Tuba nake.
Tuba yake. Tuba yake. Zuciyarka ta huce.
Yarima ne kwance ba shi da lafiya?
Yarima ba shi da lafiya. Yarima yana kwance yana fama da rashin lafiya. Ya zama tilas akan kowanne daga cikin ya tunanin inda za a nemo wa Yarima maganin da zai samu lafiya.
Ya zama dole. Dole.
Kuma ko da hakan yana nufin za mu rasa mulkin, tarihin ƙasarmu zai shafi, za mu zama tarihi, sai an nemo wa Yarima magani.
Wannan daidai ne.
Sarkin bokaye Ma'asufi, ina san kana cikin wannan fada. Domin mai gaggawan neman maganinta tun kafin ta illata min ɗana Yarima.
To ita dai wannan cuta ba daga Ubangiji Balbutu take ba. An ƙirƙiri wannan cuta ne domin Yarima kawai.
Wannan wace irin cuta ce aka ƙirƙire ta ta musamman domin ɗana Yarima? Eh?
Ranka daɗe, an ƙirƙiri wannan cuta ne domin a jefa shi cikin halin da yake ciki a yanzu.
Su wane ne suka yi min haka? Wacce ƙasa ce ta yi min haka? Na rantse da gemun kakana Sarki Kan'ana, sai na kashe sarkin wannan ƙasa, sai na rushe tarihin wannan ƙasa, sai na dankwafar da su, sai na kama matayensu sun zame mini kwarkwara. Hatta dabbobin wannan ƙasa na yi alkawarin sai sun fuskanci fushina.
To ranka daɗe, ba abin da ya kamata ka mai da hankali a kai ba kenan. Ka mai da hankali a kan nemo wa Yarima magani da zai karya wannan asiri.
Haka yake, sarkin bokaye.
Kai ma an ƙirƙire ta a kanka. Za su jefa ka a cikin wannan cuta, sai dai kai taka ba ta kwanciya ba ce. Ba za ka sake haihuwa ba har abada.
Ƙarya ne, mun kasance kafin su.
Ƙwarai.
To idan haka ne, boka Ma'asufi, baka da amfani a ƙasata.
Kwantar da hankalinka mai duniya, kwantar da hankalinka sarkin arna mai arna gatan arna. Babu wata cuta da za ta gagare mu, babu. Duk irin tsafin da aka yi maka sai mun bincika kuma mun cire maka shi. Sarkin boka, ka gaggauta faɗa mana a ina za a samu magani kuma yaushe ne za a je don mu samu nutsuwa. Sannan bayan haka sai mu san hukuncin da za mu ɗauka ga duk wanda yake da hannu a wannan lamari.
Tabbas, dan dole sai mun nemo wanda yake da hannu a cikin wannan sirri da aka yi, mu kuma gurfanar da shi, a nemo mana maganin wannan sirri.
Wannan tambaya ba ni da amsarta. Kuma kai tona ranka ya daɗe.
Kai boka masu ƙarya kake yi.
Ranka ya daɗe. Ina nufin ba ni da masaniya akan magani. Wanda na sani asalin ciwon da aka yi aka same shi a kai. Na ƙure ilimina a kai, amma ban gano komai.
Amfaninka ka ba wa duk wani mara lafiya da yake cikin wannan ƙasa tamu magani ya samu lafiya. Amma kash, ka kasa warkar mun da ɗana Yarima. Ba ka da wani cikakken amfani a wannan gari namu. Ba ka da shi.
Tuba nake yi. Kai mun afuwa.
Isu! Dattijan kawai. In ba haka ba yanzu in sa a aske maka wannan gemun naka.
Sosai.
Tunda har boka Ma'asufi ya kasa gano maganin da zai warkar da ɗana Yarima, wajibinku ne a nan kowa ya yi tunanin yadda za a samo mai magani ko kuma wani boka da zai warkar da cutar take addabanmu. Mu tashi tsaye ga baki ɗaya mu kwanmu da ƙwarƙwatanmu mu nemo maganin da zai warkar da cutarmu.
Hakika bala'i ya addabe mu a ƙasan nan, kuma ya shafi kowa da kowa. Kwanciyar hankali ta ƙaurace mana. Maimudu,
Ranka ya daɗe waziri Dano.
Ka shiga gari, ka bi saƙo-saƙo, layi-layi, ka yi shela duk wani mai magani, duk wani boka ya zo fada. Sarkin arna yana son ganin shi.
Mai balbutu ya dafa maka. An gama.
Yi maza ka je, yi maza azama. Lungu saƙo.
Baka faɗi komai ba sai gaskiya, wazirin arna.
Na gode mai arna gatan arna.
Sosai.
Wata ki ɗaga ni. Ki ɗaga ni.
Yarima, ba zai yiwu. Baka ga duk jikinka a sandare ba? Wuyanka ne fa kawai yake motsi a jikinka. Ta ya zan yi ɗaga ka? Kaga, yanzu babanka zai kawo maka magani. Yanzu zaka sha, zaka rabu da wannan masifa da yake damun ka. Zaka sha, ka rabu da wannan cuta.
Rama, daga ganin fuskarki akwai bakon al'amari a cikin zuciyarki.
Hakika uwata, tsafin ki gaskiya ne. Yanzu kawai na zo wucewa na ji mai shela yana shela yana cewa duk wanda ya san wani boka ko mai ba da magani ya je fada.
Ubangiji Barbutu ya karɓi roƙon. Ko yanzu na fada buƙata ta biya.
Mun fita daga bakin ciki, su kuma sun shiga bakin ciki, bakin ciki na har abada.
Rama, ina mai tabbatar miki da cewa Sarki Jahamu ya shiga bala'i. Da abin da ya tara sai ya ƙare a wajen neman magani. Mulkin da yake takama da shi ya sabuce daga hannun shi kenan. Domin waye zai ɗauki mulki na sarauta ya tashi ya bawa na ƙasashe? Babu.
Da yau ga abin da Ubangiji Balbutu ya kawo mana. Don tun safe ma nake farauta, babu yadda zan yi ne. Na ga hadari dare yana nema yayi ne, shi yasa na tattaro don karnuka na ma duk sun gaji. Gashi da ki je ki bararraka mana shi.
Na goma, baka zama gwani ba, kuma na ga alamar ba za ka zama ba. Ni fa duk wa'innan namun dajin da kake shiga kana kawo mu ba za su taɓa burge ni ba. Na sha gaya maka wannan.
Marida, ni jarumi ne a filin daga, mai tara maza a filin daga. Duk rashin mutuncin dabba in ta ci karo da ni kwananta ya kare. So dan me ba za iya sa ba za ki kira da jarumi ba?
Ni ban ɗauki mutumin da zai iya kashe jarumai 1000 a filin daga a matsayin gwani ba. Gwani shine wanda zai iya mallakar abin da ya so a lokacin da ya so. Mun daɗe muna son juna, mun shaƙu, kowa ya sani, amma shaƙuwarmu tana nema ta zama ta banza. Har yanzu ka kasa yunƙurowa domin ka mallake ni. Ta ya zan kira ka gwani na goma?
Marida, ni gwani ne to amma ya zan yi, talauci ya mun katutu. Duk wata hanya da zan bi don in samu kuɗi in mallake ki na kagara. Kullum da wannan bakin cikin nake kwana nake tashi. Eh?
Kai ka so na goma, idan da ka so, ai da ka shiga daji ka tare mahaya da fatake. Ka kashe wanda zaka kashe, ka tattaro dukiyar aure, ka zo mu yi auren mu, ai babu malalaci sai rago.
Wannan haka yake Marida, amma fa ke kin san tara ayarin fatake akwai matsala, saboda za ka iya tarwa da matsafa ka zo ka mutu a banza. Shin kina so in rasa raina ne saboda ke?
To ai mutum yana sadaukar da rayuwarsa akan abin da yake ƙauna. Amma na goma shi kenan ba matsala. Tun da ka ƙi ka yarda da shawarata, daga yau sai yau na yanke soyayyata da kai. Shi kenan na amince zan je in auri damo ɗan gidan sarkin baka, tunda na ga yanzu shi ya shirya aure na.
Ke da Allah dakata mana, ƙarya ne, babu wani ɗan ƙane da ya isa aure ki in ba ni ba Marida. Na miki alƙawari duk inda fatake suke zan bi su in kashe na kashewa, in yanka na yankawa, in kwaso dukiyarsu in kawo, in zuwa ɗaura mana aure tare da ke.
Da gaske kake na goma?
Zan miki wasa ne ko zan rantse miki a banza? Ke ma kin san ba zan rantse miki a banza ba saboda ina son ki.
Yanzu na san cewa ina tare da gwarzon namiji, kuma yanzu na san cewa kai jarumi ne na goma. Na gode masoyina. Saboda haka ka sa gabanka duk inda ka dosa, ina mai maka rantsuwa za ka samu nasara.
Kin tabbata? Ɗauki zoman nan ki shige da shi ki bararraka mana, zan dawo da ke matsala ta da ke kina matar mafarauci amma eh kina dan wani jin wannan aba ya kike haka ne kamar ba wata iya ne. Sai zan jura.
Na sha ya isa, na sha.
Ki ƙara ko da kaɗan, ki ƙara.
Na sha ya isa.
Dan Allah ki ƙara goggo, ki sha mana. Sannu goggo.
Na sha ya isa.
Sannu. Sannu da dawowa, Jumra.
Ya jikin uwata?
Jiki da sauƙi. An dace ko?
Boka ya shaida min cewa maganin da zai warkar da uwata ana buƙatar yanka jajayen raƙuma guda biyu.
Mun shiga uku. Ina muka ga wannan dukiyar da za mu bayar har ya ba mu abin da muke nema saboda muna buƙatar lafiyarta.
Darajar jajayen raƙuma guda biyu da kuma shanu guda biyar daidai take da albashin kiwo na shekara 20. Idan kuma har zan iya wahaltawa mutane na tsawon shekara 20 mahaifiyata ta samu lafiya, to na ɗau alƙawarin cewa zan sadaukar da rayuwata akan haka.
Ban aminta ba Jimro, Jimro, ban aminta ba, ban lamunce maka ba, ka je ka bautar da kanka a kaina. Ni na riga na tsufa, ciwo na ba zai sa ka shiga bauta ba, ka lalace, ka zama wani abu daban. ‘Ya'yanka, kana da iyali Jimro, ga matarka da tsohon ciki. Jimro, Kakka damu ko'ina. Ni na riga tawa ta ƙare. Na tsufa.
Kar ki damu gwaggo. In da mu kike ji da abin da zan haifa, ko za mu mutu cikin wahala gara ya je ya yi ya baki lafiya.
A'a, Anniya, a'a, a'a, ba na so ko ɗana ko jikata ko jikana ya tashi cikin wannan baƙin wahala da muke ciki. Ba na so.
Ba zan zama bawa ba uwata, amma na rantse da tsufarki ko da mutuwa za ta riske ni sai na nema miki lafiya.
Zauna, Balbutu ya baka sa'a, Balbutu ya agaza maka.
Ana gayyatar kowane jarumi ko jaruma a garin nan.
Hakika ka yi kuskure da ka bari Kokau ya fahimci da dukiyarka kake yawo.
Hakika lokacin arzikinka yayi, zaka zama hamshakin mai kuɗi. Kaga ƙwace da tare 'ya'yan mutane daga yau ya ƙare.
Na Ille.
Kokau.
Na san ka da son jin labari. Ni kuma ka san ni mutum ne mai son sirri. Ya aka yi ka fahimci ina nan?
Ai tun daga fitowarka daga bakin kasuwa ka san ni da kwantan ɓauna na dinga bibiyarka har sanda muka zo nan, kuma na gane cewa wannan mutumin kake bi. To dalilin da yasa kenan nima na zo na same ka. Ina da ko wani albishir, wai ko ka san me yake faruwa?
Sai ka faɗa na Ille.
Maimudu yana ta shela a gari saboda a samo wa sarki da Yarima magani wanda za su warke. Mutanen da duk suka samu wannan za a wadata su da arziki mai tarin yawa.
Hakika ni ma na samu wannan labarin. Amma yanzu hankalina ya kasu kashi biyu. Ga dukiya ina kallo, ga kuma arziki a can.
Sai ka zaɓi ɗaya, ka ɗau arziki ka bar dukiya.
Na Ille.
Kokau.
Hakika na zaɓi arziki. So mu tafi.
Tun yanzu?
Na Ille.
Kokau.
Tun ƙarfe na sanyi ake dukansa.
Sannu. Kin san dai gwaggo ba za ki ƙara kwanciya ba.
Sarki ya ba mu damar mu shiga duniya sassa daban-daban don kowa ya je samo maganin da zai warkar da Yarima da kuma sarki. Kuma sarki ya yi alkawarin baiwa duk wanda ya yi nasara shanu 50 da kuma dukiya mai tarin yawa. Wata.
Taɓija. Ai dole ka ruga duniya. Saboda ko za ka cibis da maganin da zai warkar da shi da uwarmu.
Wannan ya zama dole a gare ni.
Kaka je inda ciwo na ne. Kai zamanka. Kwana na ya kusa ƙarewa. Me ake nema kuma?
Uwata, babu wanda ya san lokacin da zai mutu. Don haka dan girman Balbutu kada ki hana ni shiga wannan gasar. Ina da tabbacin cewa ni zan yi nasara ko da mutanen duniyar nan gaba ɗaya da
Balbutu ya baka sa'a. Balbutu ya baka sa'a.
Amiyo.
Balbutu ya baka sa'a.
Amiyo.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri, ki min izini na je na sike ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi Alhaji Karami ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Ni kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.